Yau ka duba barna, ka duba barna da neman tada zaune tsaye da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar yake ƙoƙarin yi. Mutane da yawa suna ta comment, suna ta sa'insa akan maganan da mene shugaba Ya Baba na Jos, maganan da yi. Shi shugaba Ya Baba na Jos, idan ka dubi maganganunsa, maganganu ne wanda suke da hatsari matuƙa sosai. Duk da cewa mutane suna magana akan cewa yayi magana ne akan musulmai da musulunci da sauransu, wannan ba shine abun dubi ba. Ya kamata ka duba hatsarin maganganunsa da illar da za su jawo wa musulunci da kuma ci gaban da yake cikin magana. Ya Baba, baka mana adalci. Wallahi summa tallahi, Ya Baba, baka mana adalci. Maganganunka illar da suke yi wa musulunci wallahi yafi amfanar da shi da yake yi. Kar ka manta wayannan maganganu wanda ya yi su a wajen taron su na 'yan siyasa wanda jam'iyyar APC tara shi, yake magana akan Muslim Muslim. Shin wannan Muslim Muslim da yake magana a kansa, da Allah a wancan lokacin da muka yi zaɓe da sunan Muslim Muslim ɗin muka kyautata zato, fi sabilillahi, a lokacin da shugaban ƙasan ya zo, da ya zo magana yi akan musuluncin zai yi ko zai kare musuluncin ne? Saboda haka Kiristocin Najeriya, ku sa ranku a inuwa. Wannan matsalar da kuka ga Ya Baba yana ta yawo da ita, wallahi ba ta da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Dan da tana da alaka da musulunci, da ta yi aiki wa musuluncin, da ta cire musuluncin, da ta cire musulman a cikin kangin bauta. Amma jefa su a cikin bala'i ta yi. Yau maganganun da yake yi wallahi ba wani amfani da suke wa musulunci banda rusa shi. Jama'a ne aka zo aka zalunce su. A yayin da suka kawo gwamnatin Muslim Muslim da kake yawa aka ce Muslim Muslim Muslim, da ba su tsina na komi wa musulunci ba banda cutarwa. A gwamnatin da ake magana wannan, a wannan gwamnatin ne fa al'umman suke sayan man fetur akan naira 1,500 a duk lita ɗaya. A gwamnatin ne aka janye tallafin wutar lantarki. A gwamnatin ne aka ɗaura tax na bala'i wa al'umma. Amma a ce har yanzu baka jin kunyan ka fito ka kalli al'umman musulmi, wai ka ce ka buɗe baki ka gaya musu wai Muslim Muslim, wai kai damuwarka wai kada wai wannan, wai idan aka ce ba za a yi Muslim Muslim wai da a taɓa kiman musulunci. In ji ubanwa? In ji ubanwa? Yau ayoyi nawa a cikin Alƙur'ani mai girma kurakuran da sahabbai suka yi, Allah maɗaukakin sarki ya bar waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani ake karanta su har yau, kuma bai taɓa musuluncin ba. Ka gaya mun kai kuskuren da annabi da kansa yayi Allah ya gyara masa yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma bai taɓa kiman musulunci ba. Amma yau wannan tsohon ya manta da abin da ke cikin Alƙur'ani, Ya Baba ya fa manta abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Wai shi a Najeriya idan aka ce za a faɗi laifin Muslim Muslim, to za a taɓa kiman musulunci. In ji wa? In ji wa? Wai in ji wa? Ka duba ka ga kuskuren da musulmai suka yi a yaƙin Hunain. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum. Allah me ya ce? Falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Yau wannan ayan sama da shekara 1400 da wani abu yana nan a cikin Alkur'ani bai girma. Kuskure ne sahabbai suka yi a yaƙin Hunain, amma Allah ya bar ayan ana karantawa har yau. Ka gaya mun, wannan ayan ya taba kima musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki kuskure Allah ya masa gyara. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Allah yake ga masa kana neman yardan matanka. Wannan aya ce akan annabi mu har yau ana karanta, bata taba kima musulunci ba, bata taba kimansa ba. To amma lissafin tsoho Ya Baba shine wai kar a taba Muslim Muslim, wai zai taba kima musulunci a gidan wa? Duk wanda ya laifi a musulunci, musulunci adalcinsa shine baya bin bayanka. Wallahi ga sahabban annabi nan, ka duba Ka'ab, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat Wadaqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a minallahi illa ilaihi. Kuskure suka yi, har yau ayan nan ana karantawa, hadisin nan a Bukhari da sunansu da kuskurensu da komi da laifin kowa, amma bai taba kima musulunci ba. To amma yau a lissafin ya baba shine kar a taba Muslim Muslim, wai dai taba kima musulunci a gidan wa? Duk lokacin da gwamnatin Muslim Muslim ba ta yi abin da ya kamata ba, dole a faɗi ba ta yi abin da ya kamata ba. Gwamnatin Muslim Muslim ta haifar da talauci a Najeriya, sai an faɗa. Gwamnatin Muslim Muslim ta sa mutane a cikin kangi, sai an faɗa. Gwamnatin Muslim Muslim ba ruwanta da talakawan Najeriya, tana tsotse jinin talakawan Najeriya, sai an faɗa. Ba Muslim Muslim ba, ko bangon Qur'ani ne sai an faɗa. Malam, wannan shine kawai maganar adalci. Amma na rantse da Allah, wallahi wannan abin da ya baba yake rusa musulunci ne. Ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi wannan abin da kake yi wa 'yan siyasa, wa jam'iyyar APC, ba aiki kake wa musulunci ba. Fitowar rana faduwanta, banda rusa musulunci ba abin da kake yi, banda haifarwa musulunci da zagi, wallahi ba abin da kake yi. An cuce mu, an cuce mu, an zalunce mu, an zalunce mu, an ƙi mana aiki, an ƙi mana aiki kawai. Ka bar maganan nan kawai, an ƙi mana aiki, an ƙi mana aiki kawai. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Nahika gwamnatin Muslim Muslim, yau mutum nawa suka rasa rayukansu a Katsina? Mutum nawa suka rasa a Zamfara? Mutum nawa suka rasa a Kebbi? Mutum nawa suka rasa a Sokoto? Mutum nawa aka kashe a nan Bauchi? Mutum nawa aka kashe a Niger? Maiduguri mutum nawa suka rasa rayukansu? Ka ce duka wannan wai kar a faɗa, wai Muslim Muslim. Kaga irin wannan kuskuren kan? Kaga irin wannan kuskuren kan da wannan mummunan taurin kai din da bakar akida da bata da amfani. Ka san ita ta haifar da damuwa a shekarun baya lokacin da rikici ta barke a ina? A Jos. Aka gaya maka kai baka da 'yan sanda, baka da soja, 'yan agajinka kuma ba su da waranti na karɓar na riƙe bindiga, ballantana su ba da kariya wa al'umma. Ko haƙura, an ce za a yi tashin tashina akan maganar sallan idi. Ka rantse da Allah da taurin kanka kace wai sai an taɓa musulunci, wai za a taɓa musulunci ne ba je aka yi ba. Aka je, mutum nawa aka kashe? Mutum nawa sanadinka? Yanzu sanadinka da irin son zuciyarka, mutum nawa suke cikin kangi yanzu? An zo fa a ƙasar nan saboda rainin hankali da kake mana da sunan musulunci da kuma ɓata wa musuluncin suna. Mutane ake kashewa a Kebbi State, mutane suna barin garuruwansu a Sokoto suna tafiya. Ka kama hanya ka tafi a jirgi, ka je ka tukurcin da zaka mana shine ka dawo ka zo ka ce kai baka ga rashin tsaro ba da ka je. Kuma wai da sunan musulunci kake wannan. Musulunci ne ya ce idan ka ga gaskiya ka ɓoye shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Haka Qur'ani ya faɗa. Adalci ne cewa Muslim Muslim ba ta ya kamata kawai, ba ta yin ya kamata. Duk gwamnatocin da aka yi a baya, gwamnatin Umawiyya, gwamnatin Abbasiyya da suka zo suka yi, musulmai ne suke jagorancin, musulmai ne suke jagoranci, amma sun yi zalunci cewa ake azzalumai ne su. Imamu Abu Hanifa da yake da fahimtar za a iya yakar gwamnatin da take azzaluma ce, shi da kansa lokacin da yake magana yana magana akan gwamnatin kafirci ne? Gwamnatin musulunci ne, gwamnatin musulunci ne. Ha, wallahi wannan abun da kake kallo, wannan abun matsala ne wa musulunci ba ƙarami ba. Wai kuma wai a ce abun bakin ciki shine wai wakili ne cikin wakilan musulunci, shugaban ƙungiya, wai shine ke fitowa ke faɗin wannan magana. Saboda haka ya baba, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Matsalar Jos ba matsalar Najeriya ba ne. Idan kuna da matsala a jihar Jos, kana ganin cewa abubuwan da suke faruwa a Jos akwai kristocin da ba su fahimci rayuwa ba, ba su san addini ba, saboda haka bakin kabilan musulmai, Hausawa da Fulani su zauna lafiya gaba ɗaya, suna kashe-kashe, ana faɗa na kabilanci, to kar ka je ka ɗauko matsalan Jos ka rataya wa Najeriya gaba ɗaya. Najeriya tana da kabilu daban-daban. Najeriya a cikinta akwai Inyamurai, a cikinta kuma akwai musulmai, a cikin Inyamurai nan akwai musulmai. Najeriya tana da Yarbawa, a cikin Yarbawan nan akwai musulmai. Najeriya tana da Igala, Najeriya tana da.
Ta tsoron Allah kawai dan wata manufa da kare abin da kare yawa. Saboda haka wannan magana da ba ya baba na Jos yayi, na rantse da Allah wannan maganan hatsarinta a cikin ƙasa da kake kallo, hatsarinta yana da yawan gaske. Saboda haka hakki ne politician na Najeriya su ji tsoron Allah a duk lokacin da wani malami yayi kuskure wajen barin zance musulmai. Ko da kuwa wannan mulkin ko da kashe ku ake yi, to aje a yi. A ina ke wannan jahilcin? Yau inda gwamnatin Muslim Muslim ta yi abin da ya kamata wa musulman Najeriya, ta kawo ci gaba wa Najeriya, ta shimfiɗa harkoki na tsaro, ta kawo wato ainihin aikin yi wa 'yan ƙasa, na rantse da Allah ba sai kai kira ga Kiristocin Najeriya sai Muslim Muslim ba, da kansu za su yi. Saboda alherin sun gani ya shafe su, dan alheri danko ne. Yawa, to amma mu kanmu ba mu yadda da ita ba, ballantana kuma wa'anda dama su dama tun da farko ba su yi ba. Tun da farko dama Kiristocin Najeriya ba su yi Muslim Muslim ba. Tun da ba su yi Muslim Muslim ba, kuma an zo dama da bakin mulki, mu ma da muka yi an tsotsi jinin jikinmu, to dan me yasa da ka zo kana gagaba mana ita? Akan me? Akan me? Wai akan me? Yawa. Saboda haka ya baba, wallahi gaskiya sunanta gaskiya ne. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi kana kusa da kabari, kana kusa da kabari. Wallahi shekarun da suke kayinka suke wuyanka, wallahi ba za ka sake maimaita su ba. Yawa, kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra. Saboda haka ka ji tsoron Allah ya baba, ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah. Abubuwan da kake yi da irin maganganun da kake a cikin ƙasa ba su da wani alheri wa ƙasar da muke rayuwa a cikinta, dan zai iya haifar da tashin tashina. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ba yi da alheri wa musulunci. Na rantse da Allah wa'annan maganganun naka ɓata wa musulunci suna suke yi. Kuma yanzu abun kunya ne ma musulman Najeriya su kalli wa'anda ba musulmai ba su ce musu wai Muslim Muslim. A gidan wa? Muslim Muslim din da ba a ci, Muslim Muslim din da aka kasa sayan man fetur, Muslim Muslim din da babu aikin yi, Muslim Muslim din da ake zubar da jinin al'umma, Muslim Muslim din da 'yan sandan mu sun shiga uku, Muslim Muslim din da ta bai da mata mata zaurawa, Muslim Muslim din da 'ya'ya da yawa suna yawo a marayu. Da shi da mu kalli wasu mu ce musu Muslim Muslim. A gidan wa? A gidan wa wai? Kai in kana da kunya, ko musulmin Najeriya ka isa ka kalle shi ka ce masa Muslim Muslim? In kana da kunya kai, ballantana wanda ba musulmi ba. Ba sai dai mu naɗa taburman kunya mu kai mu sha kwana ba. Malam, abun kunya an riga an yi shi. Haka musuluncin ya ce mu yi. Kuma shi wanda yake yin mulkin da bakinsa ya ce shi fa ba fa maganar ba fa musulmai ne ba, fa shari'a musulunci zai yi ba. Yawa, shari'a musulunci zai yi ba. Kuma ya ce kuɗinsa ne kawo shi. Wai ka ce wai za a taɓa musulunci, a taɓa musulunci a gidan wa? A gidan wa? Ku taɓa kanku ne. Saboda haka aikin da kake aiki ne kawai kake wa jam'iyyar APC, kawai aiki kake wa siyasa kawai. Yawa. Saboda haka ya baba, ka ji tsoron Allah. Addinin nan ba addinin ka ba ne, addini na Allah ne. Ka daina amfani da damar da kake da shi da fakewa da addini kana ɓata wa addini suna. Ka daina ɓata wa addinin musulunci suna. Yawa, ka daina ɓata wa addinin musulunci suna. Ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah. Ka sani akwai mutuwa a gabanka, kabari gaba nan kaɗan zaka shiga. Duk abin da ka tara, wallahi tallahi zai zamo gadon wasu. Yawa, ka daina ɗebo matsalolin Jos kana rataya wa gwamnatin Najeriya. Yawa, ‘yan Najeriya an riga an sani democracy kafirci ne. Sadaka yayin da zaɓe ya taso, da Kiristocin Najeriya da musulman Najeriya sukan haɗu ne domin su ga menene mafita a wajensu. Amma kun zo kun haifar da tribalism da sunan musulunci, kun haifar da rabuwan kai. Da wannan siyasar Muslim Muslim ba ta da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa, ba ta da alaka da musulunci. Sadaka duk wanda zai zaɓi wannan jam'iyyar ya je ya zaɓe ta dai ya san, amma dai ba da sunan musulunci ba. La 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 la, ba da sunan musulunci ba. Bal mamu Matsala ta haifar wa musuluncin, zagi ya kawo wa musuluncin, cin mutunci ya kawo wa musuluncin, bata haifar wa musuluncin da mai ido ba. Kuma dole sai mun faɗa. Yawa, saboda ba a yi abin da ya kamata ba. Inda an yi abin da ya kamata na wannan mene, na wannan gwamnatin Muslim Muslim, da a ce maka an tsara lafiyar mu, da a ce maka an mene, an tsara jinin mu, da a ce maka mene, mun samu saukin rayuwa, da a ce maka mene, mun wayi gari kayan abinci ya sauka. Nawa muke sayan taliya yau? 700, 650. Nawa ne gwangwamin manja? Naira 500. A lokacin da zaka fita 500 din baka samo ba, amma gwangwamin manja naira 500 ake nema. Nawa ake sayan buhun siminti? Naira 13,000, 13,500. Yau an wayi gari ginin ɗaki ɗaya tare da rufinsa idan za ka yi ta kusan miliyan 1 ake nema. Ta ina za mu rayu a haka? ‘Ya'yanmu muna buƙatar a aure da su, abu ya gagara. Ƙannenmu ga sunan suna yawo, sun isa aure, matasa suna so su yi auren, babu kuɗin auren, ba sana'an yi. Kowa sai kame kame, kowa an gigita shi, kowa fita hayyacinsa. Kuma ka zo kana buɗe baki ka same mu kawai saboda mutum bai da kunya, bai mutunta tsufansa, bai mutunta mene, farin gashinsa, sai zai tsaya gaban mutane na musu wai Muslim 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 din gidan uwarwa. Yawa, saboda haka ba za mu yi Muslim Muslim din ba, ba za mu yi ba. Idan kuna buƙatar mu yi Muslim Muslim, ku shimfiɗa sabuwar rayuwa wa al'umma. Yawa, ba za mu yi ba. Yawa, saboda mu ba mana abin da muke yi ba, ba mana abin da ya kamata ba. Abin da muka nema ba a mana ba. Shekara kusan 4 muka shafe muna bin ku, ku dawo mana da mene, da subsidy, ku dawo da subsidy, amma ba ku yi ba. Kuma yanzu ka zo kana mana ƙarya da sunan musulunci da aka fake da wannan. Saboda haka zaɓen Muslim Muslim ba ta da alaka da musulunci. Balma kai, zaɓen Muslim Muslim zai iya rushe musulunci, zai iya jawo musulunci zagi. Yana ita ce gaskiyar magana kawai. Saboda haka ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka sani wallahi zaka tsaya gaba ga Allah, wallahi zaka tsaya gaba ga Allah, zaka yi bayani. Duk ni'iman da Allah ya maka, wallahi sai ka yi bayani akai, wallahi sai ka yi bayani akai. Yawa, Allah ya sawake.
Gaggawa ya sauri ya ƙoƙari ya janye wannan magana.
Haka ya Allah, wannan mutumin da bakin taurin kai, bakin taurin kansa zai janye ne? Ai ba zai janye ba.
Ala, ai kamar yadda kai magana, shi yana alaƙanta abin da yake faruwa a Jos ne.
Yana rataya wa 'yan Najeriya gaba ɗaya ba.
Yawa in kai magana da na gefe gefen su wanda suke tare da shi, za su ce wai suna tare a cikin Jos ne yayin da ake kuntata.
Yayin da ake kuntata, to kuntata wa mutanen Jos kuntata wa musulman Najeriya ne? Kuma faɗan Jos ake na musulunci ne? Faɗan Jos ba faɗan musulunci ba ne, kuma faɗan musulunci ya ka kawo ta yanda ya zama faɗan musulunci, faɗan kabilanci ne. Ba yi da alaka da musulunci, amma an fake an shigar da musulunci. Politician da suke hada faɗan, ba wani abu ba. Yawa, ka gaya mun meye fa'idan da su Biram da suke tsara mutane suke kashewa, ka gaya mun fa'idan da yake ciki nasu. Ka gaya mun Fulanin da ake kashewa, ka gaya mun fa'idan da yake ciki. Su kashe su ma a kashe su, haka musulunci ya ce ayi? Yaƙi musulunci ana yin sa babu sharadi ne, babu qawaid? Faɗan kabilanci ne, ba faɗan musulunci ba ne. Wallahi, wallahi faɗan kabilanci ne. Faɗan Jos faɗa ne na kabilanci, kuma 'yan siyasa suke haɗa shi. Yawa, 'yan siyasa ne. Yawa, saboda haka kawai ba za ka je ka ɗebo matsalolin Jos ka rataya wa musulman Najeriya gaba ɗaya, kuma ka sa ƙarƙashin wannan ka jabbara musu akan cewa sai an yi Muslim Muslim ba. A'a, faɗan Jos tun kafin Muslim Muslim ticket ake yin ta. Faɗan Jos tun Dariye yana nan yake tallan jinin al'umma a Jos, kuma bai fasa ba. Saboda haka da Muslim Muslim ta zo da kar ta zo, duka faɗan Jos na nan. Saboda haka ka daina rataye faɗan Jos da maganar Muslim Muslim. Kawai ka fake da wannan ne saboda 'yan Najeriya talauci ya musu yawa, suna fama da mene, da mantuwa, ba su fi ƙarfin taliya ba. Yawa, amma in ma ba rainin hankali ba, ya za a yi faɗan da ake yin sa tun 90s ka zo ka jawo faɗan ka matse shi ka haɗa shi da mene, da siyasar da aka fara ta 2019 ko 2029 ne ya hau 2023? Yaya faɗan da sama da shekara 20 ake yi, yanzu aka lankwasa shi, ake so a yi amfani da wannan faɗan a ce wai wannan faɗan wai shine matakalan da ya kamata a riƙe kuma a kawo Muslim Muslim? To idan Muslim Muslim ɗin ta zo a wancan 2023 ɗin, ta hana faɗan Jos ɗin? A ta hana? A da Muslim Muslim ɗin ta zo, ta hana baturan nan ya shigo ya zo ya haddasa fitina a Jos? Haka ji maganar banza, malam. Saboda haka ku waye kawai, ku san me kuke yi. Faɗan Jos bayi da alaka da zaɓen wani. Faɗan Jos faɗa ne na kabilanci, faɗa ne wanda bai da alaka da musulunci.
Yawa, faɗa ne wanda bai da alaƙa da musulunci. CAN sun saka son zuciyarsu, musulmai masu kabilanci sun saka son zuciyarsu, Kristoci wanda ba su fahimci addini ba, ba su fahimci rayuwa ba, sun hana Jos ta zauna lafiya. Jos akwai arziki a cikinta, an fatattaka ta. Ka duba Terminus, duka duka ba a yi asara ba? Kowa ba yana cikin asara ba? Yau inda Terminus tana nan, kasuwancin tana nan, dubban al'umma, mutum 100,000 nawa za su amfana a wajen? Mutum 100,000 nawa suke ci? Shaguna miliyan nawa ne a cikin wajen? Shaguna 100,000 nawa ne a cikin wajen? Amma da aka tarwatsa, ba a fasa kowa ya rasa ba. Waye a ƙasa? Da mu da Kristocin, ka faɗa wane ne a ƙasa? Da mu da su dukkaninsu, babu wanda bai cutu ba. Muguwar hasadar da take jikin wasu ƙabilu waɗanda ba su san rayuwa ba a cikin jihar Jos, ita ta haifar da wannan damuwar, ita ta haifar da wannan damuwar. Kowa wahala yake sha. Su Biram ɗin ba a suka yi noman su ba, dan ba su da mene, ba karatu suke yi ba. Ballantana a ce suna da tarin arziki, ya sai sun yi noma ne. To kun hana ku, kun ki ku zauna lafiya, kun hana masu wucewa su zauna lafiya, kun hana makiyaya su zauna lafiya, to kuma ba ku zauna lafiya ba. Dama haka ne, duk wanda ya ce uwar wani ba za ta yi bacci ba, shi ma nashi ba za ta yi ba. To haka ake zaune, su kashe a kashe su, yawa, su tara Fulani su kashe Fulani, su ma su zo su mene, su zo su kashe su. Wannan faɗan ne yake da sunan musulunci? Wallahi wannan faɗan ba faɗan musulunci ba ne. Ya kamata ma ka san wannan. Ai mun taba magana da wani Bafulatani cikin mutanen su na Miyetti Allah. Yace yanzu za ku tsare wannan faɗan, ku ji tsoron Allah kai ku tsare shi. Wallahi tallahi duk wanda ya mutu akan wannan faɗan, kar ma yi zamanin a faɗan musulunci ya mutu. Yawa, dan wannan ba faɗan musulunci ba ne, faɗa ne na kabilanci. Faɗan Jos ba faɗan musulunci ba ne, faɗan kabilanci ne. Yawa, faɗan kabilanci ne. A faɗan musulunci aka ce ka je ka yi tsafi, ka je ka samu mutum kawai na zaune, ka je ka kashe shi? Bai ganka ba, kawai sai je ya mutu. Sai dai kawai ya ji harbi, baya ganin ka. Kai matsafi ne. To na farko ma kai mushriki ne tukunna. Yawa, to akan haka fa ake. Yawa, su Biram da sauran kabilun da ake rigima da su, ba Kiristanci ya koyar da su su je su yi wannan iya shegen ba. Tsagwaran kabilanci ne da hasada kawai. Yawa, su musulmanmu rashin haƙuri, yawa, da tsagwaran kabilanci, yawa, na ba za a bi hanyoyin da ya dace da musulunci ya tsara a warware matsala idan ta afku ba. Kowa san ya za a zauna lafiya, tunda kowa san zuciyarsa ne akan gaba. Saboda haka faɗan Jos daɗaɗɗiyar faɗa ce, faɗa ce wacce aka jima ana yi, faɗa ce wacce tun 90s ake buga ta. Yawa, faɗan ina, faɗan Kaduna da na Zangon Kataf da sauransu, duk wanda aka yi a baya, shin a lokacin Muslim Muslim, saboda Muslim Muslim aka yi su? A kabilanci ya kawo su, laifin yan siyasan mu ne. Kuma yanzu su suka yi haddasa fitinan, kuma su zo su makale tsakanin fitinan domin samun ƙuri'unsu. Sadaka ya baba na Jos, dattijo, ka ji tsoron Allah. Farin gemu ya gama mamaye haɓanka, abin da ya rage maka kaɗan ne, zaka gangara, zaka gangara. Zaka ka ji tsoron Allah, ka san zaka haɗu da Allah. Ka daina bata wa musulunci suna, ka daina jawo musulunci zagi, ka daina jawo musulunci zagi, ka daina jawo musulunci zagi. Wannan abubuwan da kake yi rusa musulunci yake, ba da musulunci kariya yake yi ba, bata wa musulunci suna yake yi. Mamba'in musulunci, qawaid ɗinsa, shurut ɗinsa, duk ya saba wa abubuwan da kake yi. Yawa, don wani mutum ɗaya, manufarsa ba addini a ciki, manufarsa ma ba al'umma a ciki, manufarsa mulkinsa ne. Yawa, a kansa zaka zo ka makale da musulunci kana yaudarar mutane, za ka je ka da Allah, wallahi tallahi. Saboda haka mu dai muna da fahimtar ba za mu yi Muslim Muslim ba. Yawa, me yasa ba za mu yi Muslim Muslim ba? Saboda Muslim Muslim ba ta yi mana abin da ya kamata ba. Muslim Muslim ba ta dawo mana da subsidy ba. Muslim Muslim ta daga subsidy na mene? Na wutar lantarki. Muslim Muslim ta kakaba tax wa kamfanoni, ta kai ma matakin motsi duk abin da muka yi mai tsotsan jinin jikinmu ake yi. Yawa, saboda haka ba za mu yi su ba. In Allah ya yarda sai kun faɗi, insha Allahu. Yawa, Allah ya yarda, tun daga kan shugabannin ƙasan har gwamnonin ku sai kun faɗi in Allah ya yarda. Yawa, Allah ya sawake. Mu je karatu, malam ya.